الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mahalicci wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa daidai wannan lokaci a yau da ke ranar farko ga sabuwar shekarar hijira ta abin kalandar musulunci bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1446 kenan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu alkhairin wannan sabuwar shekara da kuma abin da zai biyo baya, abin da kuma suka gabata a cikin rayuwarmu Allah Ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai kuma ya gafarta mana kurakurai. Wannan dama da aka bani, ina godiya ta musamman ga su shugabanci na Muslim Umma. Kullum na ga Amir sai ta cewa MSS, amma yau dai na ɗan controlling, na ce na Muslim Umma. Da bisa ga wannan irin wannan zama mai matuƙan muhimmanci da kuma amfani gare mu. Hakikanin gaskiya, irin wannan damammaki, duk wanda Allah Ta'ala ya ƙaddari cewa suka samu halarta, to wallahi ba ƙaramin dama ba ne, saboda la'alla kalima ɗaya a nan za ki ji shi zai gyara rayuwarki ga baki ɗaya. Kuma za ki iya jin wani abu da za a faɗa a nan, nan da shekara 50 ba za ki karo da shi ba, ba a rubuce ba, ba a aiki ba, ba a bakin wani ba. Saboda haka muka samu wannan daman sai mu gode wa Allah. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. An ba minti 40, zan yi ƙoƙari in bi abin da nake so in presenting a gurguje. Da farko, akan batun tarbiyyan yara a musulunci, akwai wani abu da ke da matuƙan muhimmanci mu sani a wannan babi. Shine abu na farko, mu san cewa aihuwa karan kanta ni'ima ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ce yau an yi aure har an samu juna biyu har an haihu, wannan ni'ima ce da ba wanda yake iya ba mutum sai Allah. Idan kake so ka gane wannan, sai ka je guraren da ake ƙoƙarin cewa wa'yanda za a musu wani nau'i na tiyata ko dabaran likitanci su aihu. A nan za ka gane cewa ashe aihuwa babban ni'ima ce, wanda za ka ga mutane maƙudan kuɗaɗe da suke kashewa don kawai a ce yau matar ta ɗau ciki don su aihu. Ashe ni'ima ce idan Allah Ta'ala ya rubuta maka wannan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir." Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kasa mutane a babin aihuwa, ya kasa su gida huɗu. Allah Ta'ala ya ce Allah shine mai mulkin sammai da ƙasa, ba abin da ya fi ƙarfin Allah, duk ikon Allah ne. Sai ce ya khuluqu ma yasha, Allah Ta'ala shi yake halittan abin da ya ga dama. Sai ce yahabu liman yasha'u inathan, sai ya fara da cewa yahabu, yake cewa yakan bayar kyautan aihuwa ɗaya, namiji guda ɗaya shine zai zama masa ajali, shine zai zama bala'i a rayuwarsa, ba maki ma ya sa ya rasa addinin sama. Kazalika wanda yake ta haifan 'ya'ya maza, Allah Subhanahu wataala ya fi kowa sani, la'alla wannan mutumin da Allah zai bashi 'ya mace guda ɗaya ita za ta jawo mai hawan jini. Allah ya fi kowa sani. Wayanda Allah ya haɗa musu maza da mata, ya san wannan shi ya fi dacewa da su. Kuma wanda Allah bai bashi aihuwa ba, ya san da ya aihu mai yiwuwa ya zama masa bala'i duniya da lahira. To ashe tun da in mutum ya samu kansa a ko ina, mutum ya samu kansa a cikin wayannan guda hudun, ya yarda cewa Allah ya fi kowa sanin abin da ya fi mini alkhairi. Saboda haka abin da ya zaɓa mini wannan shine alkhairi. Wannan baya hana a shari'ance mutum ya bi hanyar da ya halatta a shari'ance wajen neman abin da yake so, amma shi zai hana shi kaucewa daga hanyar Allah. Zai bi abin da Allah ya halitta. A an ce wani aiki ake yi bisa ga dokar shari'a da waye da waye, sai ya tabi. In an samu dace, alhamdulillah. In ba a samu dace ba, sai ya imani da Allah. Ba zai sa ya yi tunanin ma har ya je ya zubar da addini da mutuncinsa wai yana neman abin da Allah bai bashi ba.
A ƙarshe Allah sai ce qadir, kuma ka san Allah na da iko. Ba wai fa Allah bai da ikon yi ba ne, yana da ikon yin komai, amma haka ya zaɓa wa bayinsa abin da ya gaishe ya fi musu maslaha. Babban abin da nake so in ce a nan, ashe aihuwa ni'ima ce daga Allah, ba dabararka ba, ba kuɗinka ba, ba wayanka ba, ba lafiyarka ba. To idan mutum ya san da wannan, sai ya san darajar ɗan da ya haifa. Kuma Imamul Qurtubi yana mai cewa alwaladu khairu dunya wal akhirah. Yace ɗa aihuwa ce alkhairin duniya da lahira ne. Wannan mutum zai ce taya? Barin kawo mana magana Ibn al-Qayyim sai ya haɗa mana ma'ana biyu. Ibn al-Qayyim yana mai cewa saboda shi ɗa aihuwa, ɗan da ka haifa namiji ne ko mace, alwaladu innahu in asha ba'da abawaihi nafa'ahuma. Kaga shi aihuwa, idan za a ce yaron nan ya rayu har iyayensa suka rasu, shi yanzu yana raye, zai amfanar da iyayensa. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba cikin abin da bawa zai karu da shi waladin salihin yad'u lahu ba? To ai sai iyayen sun tafi, shi yana nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗaukaka darajar mutum a cikin aljanna a gaban Allah gobe kiyama. Shi da kansa ya ce ya Allah, ya na tara, na san dai ban zaman duniyar da na tara wannan aikin ba. Sai a ce ai ka tara wannan ne bistighfari waladika lak, ai ɗanka ne ta neman ma gafara. Ashe ko dan wannan, ashe mutum ya kamata ya yi tunanin aihuwa. Wannan in ma iyayen sun riga shi mutuwa kenan. Wa in mata qablahuma nafa'ahuma. Shi kuma aihuwa, da mutum zai aihu yau ɗan ya mutu, zai amfana da iyayensa, zai ce zama musu masu mai ceton su a gobe kiyama. Ashe ba a aihuwa ce an yi asara, ko ba haka ba? So a wannan gaban kafin na ci gaba sai yake nuna mana haɗari, ina cewa hatsari na wasu abubuwa da yake ko ya zama ruwan dare ne ko me zan ce, na mutane wai mutum ya yi aure, ma'aurata sun yi aure, matashi ya auri matashiya, amma wai su ba yanzu za su aihu ba, wai sai su je su yi dabara, wai sai nan da shekara 5. Wa ya gaya muku za ku aihun tukuna? Har ma kuna suspending aihun, wa ya gaya muku ya productive tukuna? Kasan ko ka faɗa wa ya ja'alu man yasha'u aqima. So abin da baka da tabbas ma ka tsaya dabara, kuma rayuwa guda nawa ce? Wallahi ko ya haƙurin gaya muku wannan, wallahi ba ranan da na tada hankali na na ga cewa gwanda na yi aure na aihu sai ranar da aka sanar da ni mahaifina ya rasu. Ina service a Osun State, har na kasa bacci, har bana in na zauna da mutane kawai wallahi baki na motsi yake, ina neman masa gafara. Ina har na dawo na ta da abin nan, na dawo ina da exam lokacin ma na fasa na dawo. Sai da na nutsu sai na yi tunanin ce to yanzu ni har na wuni na kasa bacci ina masa addu'a, tun hantsi aka sanar da ni ina ta masa addu'a, ni kuma wa zai mu, ni wa zai neman mun gafaran? So kaga wannan yana nuna mana muhimmancin aihuwa a musulunci. To cikin abin da ya kamata mu sani, wannan fa'ida da muka ce 'ya'ya za su maka, musamman in sun rayu, tabbas fa sai sun zama 'ya'ya na gari. Shi yasa Annabi ya ce waladin salihin yad'u lahu, waladin salih, ɗa na gari da zai mai addu'a. To ya za ka gina mutum ka samu ɗa na garin? Shine babban saƙonmu. Abin da ya kamata mu sani cewa tarbiyya na yara ko tarbiyyar 'ya'ya abu ne da sai an tafi da ɓangarori guda biyu, bi ma'ana mas'uliyatu tarafaini ne, da ɓangaren ita uwar da ɓangaren uban, su suke tarayya su yi tarbiyyan ɗa. Kamar yadda Allah ya kaddara cewa sun yi tarayya sun samar da shi, dole sai sun yi tarayya wajen masa tarbiyya, kowa sai ya ba da gudunmawarsa. A ƙarƙashin wannan babin, idan ni ina da burin in samu ɗa nagari, idan ke kina tunanin ki samu ɗa nagari, to abin da ya rage shine da wa za mu yi tarayya mu gina ɗa nagari ɗin. Wannan zai kai ga cewa wa kika zaɓa, wa ka zaɓa, wanda za ku yi wannan aikin tare. Ashe in mutum na da dabara, kafin ya zaɓi mace ya yi tunanin wasu irin 'ya'ya yake so. Allah sa kun fahimce ni. Ya yi tunanin wasu irin 'ya'ya yake so ya gina a cikin al'umma. To wannan ya kamata ya bashi zaɓin irin matar da zai zaɓa.
Zai iya yiwa tana da kaza tana, amma in na zaɓe ta fa, ni irin 'ya'yan da nake so ita ba za ta iya ba. Yana iya yiwa ni ina buƙatan 'ya'ya su kasance kaza da kaza, amma in na auri wani fa ba zai yi mai aikin tare ba. To ashe tun farko, Malam Bahaushe ce tun ranar gini ranar zane. Tun lokacin mutum ya tunanin wanne end point ɗin. Sabida abin da likita ya ta faɗa ne, ba wai kawai buƙatar sha'awa ita ce kawai ake ƙare a aure ba. Wannan kwana nawa ne? Amma issue ɗin shine abin da zai sau har tsawon rayuwarmu, shine aihuwan da zamu yi. Ashe shi ya kamata ya kasance shine focus ɗinmu na farko, wa zai taimaka mini? Saboda haka wannan sai nuna mana muhimmancin zaɓen abokin zama na gari. Na ce abokin zama, ba kishiya ba, na ce abokiyar zama ba. Namiji ya zaɓi mata ta gari wacce irin tunanin abin da yake so na 'ya'ya za su yi tarayya da shi. Mace ma ta zaɓi wannan. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bana ishara bayan ya ce ana auren mata saboda kaza da kaza ko guda huɗu. Daga ciki sai ya ce alaika bi zati dini wal khuluq. Sai haɗa abubuwa biyu: ka zaɓi mai kyakkyawa, mai addini da mai ɗabi'a. Ga mace kenan ana so tana da addini, tana da kyawawan ɗabi'u ko? Namiji ma aka ce man idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Ashe sun haɗa abu biyu. Mutum yana iya kasance mai addini ba da ɗabi'u na gari. Wallahi ga tilawa, ga waye ga waye, amma ka mu'amalance shi cikin minti 5 sai ka kyamaci mu'amalansa. Bala'i ne Allah ya daura mu. Wata tana nan ita ma hafiza ce, ga ta nan gangaren da waye da waye, malamin islamiyya ce, amma wallahi ka zauna da ita cikin minti 2 sai ka gaji da ita, saboda Allah bai mata kyau ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya raba muku ɗabi'unku ne kamar yadda ya raba muku arzikinku. Na wani ya fi wani, wani ya fi samu, wani bai, wani kaɗan Allah ya bashi. Duk yadda za ka yi da shi kuma ba yadda zai canja. To saboda haka ashe tun a wannan lokacin ya kamata mutum ya yi zaɓin abin da yake so. Akan wannan ina ta allaka abin da batun haihuwa. Ashe lokacin da zan yi aure zan zaɓi wanda zan aura, ba wai kawai ni yanzu buƙata ta ta yanzu shine damuwata. Ne mata ce, ina so in samu gida mai kyau, yana da mota na waye, ni zan ji daɗi. In kika takaita abun akan jin daɗin ki ke, wallahi mai wa 'ya'yanki zo su sha wahala. In kai ma ka ganta, masha Allah, ga ta nan baturiya, waye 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 waye, shine damuwarka. Kai kana ganin yanzu zaka biya buƙatarka. In kai tunani mai zurfi, la'alla fa yanzu ita ta biya ma buƙatarka na tsawon na lokaci kaɗan, amma wallahi 'ya'yanka su kuma su zama abin tausayi nan gaba. Saboda haka duk ya kamata mu haɗa su a lokacin da muke zaɓi. An rawaito cewa Umar ɗan Khattab yana mai cewa iyyakum wa khadra'ud diman, iyyakum wa khadra'ud diman fa innal irqa dassas. Yace ina muku gargaɗi. Abinda Larabawa suke cewa khadra'ud diman, kama a ce bola ne. A bola wani lokacin sai ga wani tsiro ya fito mai kyau, ko ba haka ba? Yace to kai hattara da irin wannan, saboda in ka ɗibe shi, guban daga inda ya fito ba yana jikin. Saboda haka ba wai flashing kawai zaka iya ce ni na gamsu ba, a'a, me zai biyo baya? To saboda haka wannan yana da matukan muhimmanci wajen abin da kyakkyawan zaɓi da wanda mu kuma na sha faɗa. Na ce duk lokacin da mutum yake ƙoƙarin zaɓin abokin zama na aure, cikin abin da zan tambayi kaina ni a matsayina namiji zan auri wacce, in tambayi kaina yanzu na gamsu a ce waccan nan a ƙaddara ‘yata ce zan ji daɗi? Duk matar da ba za ka so ka haifi ‘ya irinta ba, kaka aure ta. Duk namijin da ba za ki so a ce ɗanki haka yake ba, wallahi kake aure shi. Mata da yawa sai su zo daga baya, ai yana shan giya, baki sani ba ne, ai wallahi lokacin an ce dai kawai a dai aure, daga baya yana shan sigari. Dole ƴaƴanki zaki kin ɗauko abin da ya fi ƙarfinki. Saboda haka duk namijin da ba za ki iya so a ce yau ɗanki ne ki ji daɗi ba, kake aure shi. Duk matar da ba za ka so a ce ƴarka ce ba, to kakka auri wannan matan, dan za ta haifar maka irinta. To saboda haka wannan duk yana nuna mana muƙaddima ne na muhimmanci. Cikin abin da nake so mu yi nazari a kai shine ya za mu gina ɗan adam mutum nagari bayan yanzu an samar wa ɗa uwa ta gari, uba na gari, Allah ya ƙaddara cewa an aihu. Batun tarbiyyar ne zan fi abin nan. Akwai wasu muƙaddima da aka sani, yawanci mun sani in ɗa an haife shi haƙƙin iyayensa ne su masa tahniki, Bi ma'ana su sa masa dabino a baki, duk wannan mun sani. A yi karatu a kunnensa, duk wannan mun sani, ko ba haka ba? Kuma a zaɓa masa suna nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya jaddada, har sahabbai ma suka jaddada shi, saboda mafi yawanci mutum na tasirantuwa da ma'anan sunan da aka sa mishi. Mutum na tasirantuwa da ma'anan sunan da aka sa mishi. In aka ce masa Rashid, kun san ma'anar Rashid? Yana da ma'anoni daban-daban. Daga cikinsa shine mai hankali, daga cikinsa shine mai karantarwa. Sai ka ga la'alla ya bi shi ko bai bi shi ba. Mai yiwa na ci. An gane ko? Saboda haka wajen zaɓen suna, ba wai kawai sunan Larabawa sai abu goma wai ba ka ban sunan da bai shahara ba, shahara ba. Shi yasa wasu sai ga ƙarshe sun je sun sa sunan da ba san ma'anan ba. In ba yanzu da aka samu sauƙi ba, da ba an sa sai ya ƙulu ba, su lantana, sai ya ƙulu su faha'u ne fa. Shi ne sai aka sa sai lantana, lantana lulbirra ne fa, da bara'atu. Na sadiq hakan za ka iya cewa ma yana da abin. To kaga irin wannan yana da kyau tun farkon zaɓi. Cikin abin da zan ci gaba da faɗa yanzu, maganganu ne na Malam Ibn al-Qayyim da na ƙoƙarin kawo muku. Yana maganan ya za mu gina mutum ɗan adam ɗa, me iyaye kamata su yi. Yace daga cikin abin da ya kamata, ya ce wa mimma yahtaju ilaihi at-tifl ghayat al-ihtiyaj al-i'tina'u bi amri khuluqihi. Yace cikin abin da ɗa yake buƙata, yaro yake buƙata, iyaye su mai da hankali wajen ɗabi'unsa. Ya riga ya magana kan lafiyan jikinsa da sauransu, wanda wannan sai dai a gaya mana me za mu iya ci abinci iri kaza. Yace amma babban abu mu kula da me ɗabi'unsa. Ai yawanci kukan da ake yi na lalacewan 'ya'ya yanzu, ai ba lafiyansu ba ne. Ai ba su da lafiya. Ai wanda ma yake sara suka ba lafiya ce ta ishe shi ya abin har extra yake da shi ba. Yawanci matsala shine ɗabi'un. Ya za mu gina su? Ya ce su damu da wannan. Sabida me? Fa innahu yansha'u ala ma awwadahu murabbihi. Yace saboda yaro zai tashi ne akan abin da wanda ya masa tarbiya ya gina shi akai. In ka gina shi akan abu nagari, ɗabi'u nagari, to haka zai tashi. In kuka gina shi akan munanan ɗabi'u, to haka zai tashi. Har Ibn al-Qayyim yake cewa fa yasubu alayhi fi kibarihi talafi dhalika. Wallahi ko da yana so ya rabu da wannan ɗabi'an da kuka ɗora shi a kai, zai zama masa abu mai wahala. In nagari ne, duk inda ya shiga, wallahi ɗabi'un nan sai sun bi shi. Duk yadda aka yi da shi, a ce mai ba ƙauye, a ce mai bai waye ba, ce kai na shi ba, saboda ɗabi'ar sama ba za ta karɓa ba. In kuma wallahi kuka yi kuskure kuka ɗaura shi akan mummuna, ba gidan malam ba, wallahi ko Makka kuka kai shi sai ya ɓarna. Tunda ni na san wanda muka ce jami'a tare da su, wallahi muna jami'a muna Saudiya, ka duba abin nan, alfarma aka yi wa iyayensu saboda an ga manyan gida ne da aka kai su. Wallahi ɗaya daga cikinsu kafin a gama semester ya ce san a lambaran shi a bashi passport ɗinsa zai koma gida. Me yasa? Ashe kawai ya rasa inda zai je ya ɗan zuƙan sigarinsa ne a lokacin, bai san gari ba. Saboda haka ya takura, shi ya fasa. Aka ce garin annabi, ya ce garin annabi mai shi kawai abin shi zai koma. Ɗan Najeriya ne. Bayan lokaci kaɗan ne aka haɗa ni da shi, lokacin ya zo ina 300 level, su suka zo an sa su kamar remedials, muna ce masa shu'uba. Ina ɗan ƙoƙarin jan shi da waye. Daga baya sai na ga ya sake ya warware, amma duk da haka na ganin akwai dai matsala. Ni ban gamsu cewa wannan tsaban. Ashe daga baya ya haɗu da wasu tukari ne sun kai shi gurin shan taba. Sai da haka sai ga zai iya zaman Madina tunda akwai gurin shan taba. An har garin Madina jami'a Islamiyya ma ya kasa bari, saboda ba yau ya fara ba ai. Yanda aka ɗaura shi ne tun farko. Mala yake cewa duk ko da mutum ya so ya yi, wallahi ba zai yiwu ba. Har ma yake cewa, ba zan karanta shi ba, yake cewa har ma ka ga mutum in ya girma, wani abin da iyayensa suka ɗaura shi a kai, sai yake so ya ɗan ya yi camouflaging, ya ɗan ɓadda kama, ya ce bari in canja. Ya ce kan yi lokaci kaɗan za a gane cewa fa ƙarya ne, ba haka yake ba. In nagari ne yake so shi ma ya ɗan nuna shi ɗan iska ne a gurin, sai ya ce kaga wannan wani ba ƙauye, shi bai ma iya iskancin ba. Sai gwanda ma ya zo ya zama ustazin sa ya zauna lafiya. In kuma ɗan iska ne shi ma ya ce bai zai shiga tsakanin ustazai, sai to kuma wannan daga ina? Saboda abin da aka gina shi akai ɗin nan yana da wahala ya bari. Shi yasa yake cewa ولذلك تجد أكثر الناس منحرفة أخلاقهم وذلك من قبل التربية التي نشأوا عليها. Sai wallahi shi yasa za ga mutane da yawa sun samu matsalar tarbiyya saboda yanda iyayensu suka ɗaura su akai. Har ma yake cewa fataghyirul awaidi, mutum ya canja abin da aka ɗaura shi akai, min as'abil umur, yana cikin abin da yafi komai wahala. Tun farko ka gina shi. Kamar yanzu ne fa mu a irin setting ɗinmu da muka tashi, Allah ta'ala ya kai ya jarabe mu da abin da ya fi ƙarfin imanin. Kana ganin ko kina ganin yanzu akwai wanda zai iya gamsar da kai da wani hujja cewa kake sallah? Sallah dai kam ce kai ina, duk yanda za a yi dai kan wannan ɗau buta ya sallah ma an iya ba iya ba dai kan ya zama ɗabi'a, saboda tun baka da wayo ana ɗora ka akan wannan. Malam Ibn al-Qayyim sai yake cewa shi yasa cikin abin da ya kamata iyaye su kula, wa kadhalika yajibu an yutajannaba idza aqala majalisal lahwi. Tun yaro in ya fara wayo, ya fara hankaltan abu, ya fara gane abubuwa, inda ake zaman wasa da wargi ku nisantar da shi, da kuma inda ake maganganu marasa kyawu, sawa'un a rediyo ne, sawa'un a TV ne, da za a yi magana mara kyau, mara ladabi, mara lafuzan ba su da kyau. Tun da wuri yaro ku nisance shi da wannan. Wal ghina'u, ya ce da kiɗe-kiɗe, ce tun yana yaro ku yi ƙoƙari ku nisance shi da wannan. Wa mantiqas su, da inda harshensa zai ta koyan maganganu da ba su dace ba. Yace saboda idan ya ginu akan wannan za ku sha wahala, ba zai iya bari ba. Da yawa a cikin abin da ake ganin yanzu ya zama ruwan dare, ake tunanin ma wai yanzu a samu 'ya'yan musulmi 'yan arewa Hausa Fulani suna kaza. Abun mamaki ko? Ba abun mamaki ba ne. Ku duba me ya gina su, me ya gina tunaninsu. Shekaru 25 baya ko 23 baya, lokacin da abin nan fina-finan nan suka fara tasowa, fina-finan Hausa, ai ana kallo ne na nishaɗi, ba a san ana gina wasu ba ne. Waɗanda yaran da suka tashi fa a gidansu a fina-finan Hausa suka tashi, su ne bala'in cikin al'ummarmu yau. Ba 'yan 20s ɗin ba ne? Su ne mafi yawa. Saboda wannan abun ya riga ya zama musu ɗabi'a, ya zama musu abun burgewa, ya zama musu shine tunaninsu. Wata tana tunanin ma ya za a yi mutum ya rayu baya fim, baya kallon fim, baya kaza. To wannan ya kai ni nukta ta gaba a ƙarƙashin wannan, sai ke nuna maka cewa ashe kai mai tarbiya, ke mai tarbiya, sabida albarkan cewa ina so ɗana ya zama nagari, abin da ni nake iya zauna in kalla zan iya kare kaina a nawa tunanin, to in yi tunanin shi ɗan kuma fa. Ashe don haka ne ko da ina jin daɗin kallo, tunda na san kallon na da hatsari akan ‘ya'yana, ni in haƙura ma. Ai ba ma fata mata yanzu ta kai shekara 50, shekara abin nan, ko ke ma yanzu da ke abin nan, a ce yanzu za ki ɗau wani ɗabi'an da za a ce ba za ki ba. To amma ‘ya'yanki ba ki da security ɗinsu. Saboda haka dan haka sai ke ki haƙura. Ba ku ji abin da Annabi ya kira mai tarbiyyar yara ba, mai tarbiyya ba, ya ce kullukum ra'in. Kusan mai ra'i shine makiyayi. Yawanci Larabawa sukan amfani da ra'i ga mai kiwon ƙananan dabbobi. To idan Allah mutum ya ɗau ƙananan dabbobi ya kai su kiwo, ban san ko ku mata kun san ko da matan birni ne ba ku san yadda ake kiwo ba, amma dai yanzu don Allah mutum zai ɗau, a ce an bashi akuya guda 20 ya kai su kiwo, sai ya je kawai sai ya ajiye su, sai ya ce yana so ya huta a gindin bishiya. Ai zai sha wahala, za su halaka, za su faɗa inda bai kamata su faɗa ba. Ashe wanda yake kiwo fa bai da hutu. Wannan shi yasa Annabi ya kira shi ra'i. Saboda haka lokacin da nake so in tarbiyyar ‘ya'yana, in haƙura da hutu na wani lokaci, idan suka ginu a nan gaba a rayuwata sai na huta. Amma wallahi nace ni saboda hutu, ni kalle kalle nake so, ni bacci ya dame ni, yara su zo za su yi karatun Qur'ani, ce kai da Allah ku je, ni bacci zan yi. Ma'anan wannan ni ina son huta, zai kawo magana irin wannan a gaba, to wannan zai lalata ga rayuwar yara. Saboda haka duk yadda kike sha'awan kallon wani abun da yana da mummunan tasiri akan tarbiyyar 'ya'yanki ko 'ya'yanka, ka haƙura da shi ko ki haƙura da shi. Malam sai yake cewa daga cikin abin da ya kamata, wa yanbaghi lahu an yujannibahu al-akhdha min ghairihi ghayat at-tajannub. Wata nukta ta gaba, ayi wa yaro tarbiyya na ya daina karɓan abu daga hannun wani. Ko 'ya'yanku wannan tarbiyyan, In kana so ka gina ɗa nagari, ya saba da cewa baya karɓa a hannun wani. Fa innahu mata atada al-akhdh sara lahu tabi'atan wa nasha'a bi an ya'khudha la an yu'ti. Ce wallahi idan ya saba karɓa, shi dai a bashi, shi dai a bashi, to zai tashi abun ya zama masa ɗabi'a, da abun da yake buƙata da abun da baya buƙata, da zaran ya ga mutum yana tunanin me zai samu a hannun shi. Ai ga wannan mummunan ɗabi'a ce. Ya ce ba zai tarbiyyantu da tarbiyyar da cewa shi ya zama mai bayarwa ba, wanda akasin da ya kamata mu tarbiyyantar da ɗaro kenan. Kakka bari ya zama mai karɓa, ka karantar da shi ya zama mai bayarwa. Saboda Annabi ya ce al-yadul ulya khairun wa habbu ila Allah min al-yadis sufla. Mai bayarwa ya fi mai karɓa alkhairi. To tun yana yaro za ku masa wannan tarbiyyar, ya saba. Ai ko kai yake roƙa matsayin ubansa, ka kwaɓe hannunsa a matsayinsa, ya ce inna ba ni, ce kai ba a roƙo, in an baki bayan. Shi yasa in aka bashi wani abu sai ka ce ka yanka wa ƙaninka kaza. Tun yana kuka ya ce a sai ka san mashi, ai kai ne babba, ka san mishi ma. Kana nuna masa ya zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce idan ka tarbiyyantar da shi ya zama mai bayarwa, wannan zai taimaka maka ba zai taɓa damuwa da abin da ke hannun wasu ba. Zai san daɗi da ɗanɗana a ce shi ne mai bayarwa ba shi ne mai karɓa ba. Amma in ya saba da karɓa, abin da zai iya jawo masa aƙalla shai cikin hatsari shine zai je ya karɓa inda zai karɓa, karɓan ya zama masa halaka. A kwanan nan wani ɗan, ba zan faɗi area ba, a nan ya zo, wasu bakin su zo ko kawunansa ne sun zo cikin gari, sun zo ɗaukan wani yaro da ya sami matsala. Me sanadiyan samun matsalarsa? Kwaɗayi ne ya ja shi. Ya ga wani ɗan ajinsa yana amfani da ko da waya ne da waye, sai ya ce shi ma yana so, ta ya zan samu? Sai ce a in ya samu ne ba matsala. Waye waye waye, sai ce ka ziya rana kaza kaza, wanda ya kawo mun zan ce ya kawo maka. Ci kyauta kyauta, ya ce ya bashi. Ashe yan cult ne. Haka suka ya karɓi waya, ya zama a birkice kawai malam. Da ya saba da cewa shi ya yi wa kansa tarbiyan ba zai roƙo ba. Ba abin da Annabi ya ƙoƙarin bal abin da Annabi ya mana tarbiya akai kenan ba. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi alƙawarin aljanna ga duk wanda ya yi wa kansa tarbiyan ba zai roƙi wani ba. Har cikin sahabbai ya ce wallahi ni tsabin ba zan ce wani ka taimaka mini ba, ko da zan hau doki sanda ta ta faɗi sai dai na sauko na ɗauka, ba zan ce ɗauko min ba. To haka ya kamata mutum ya saba wa kansa da wannan. Malam sai yake cewa wannan zai sa a gina wayanda suke da yawan bayarwa a cikin al'umma ba ma yawan karɓa ba. Yace daga cikin abin da ya kamata iyaye su yi ƙoƙari su yi wa 'ya'yansu tarbiyya tun suna yara, wa yujannibuhu al-kadhib wal khiyana a'zama mimma yujannibuhu summal naqi. Sai wallahi ya nesantar da ɗansa, ku nesantar da 'ya'yanku daga ƙarya da ha'inci fiye da yanda za ku nesantar da su daga guba. Ai duk wani abu aka ce is poisonous sai a ce a ajiye a san can kan hannun 'ya'ya ya kai ko wani ma gurin ma sai an sa ma an sa kwado an kulle kan ma wani tsautsayi ya sa ya samu ya sha ko. Wallahi ya ce ku musu tarbiyyar su nisanci ƙarya da ha'inci fiye da yanda kuke nesantar da su kan su sha guba. Sai yake cewa sabida me? Ya ce fa innahu mata sahala lahu sabilal kadhibi wal khiyana afsada alaihi sa'adata dunya wal akhirah wa harramahu kulla khairin. Ce saboda duk lokacin da iyaye kuka bari kuka yi sakaci kuka sawwaƙe wa 'ya'yanku ƙarya, yaro ya yi ƙarya ku ɗauka ba komai ba ne har a yi dariya, kuma da shi ba komai ba, ce wallahi kun lalata masa daɗin duniya da lahira, kuma dukkanin alkhairi kun haramta masa shi. To ashe iyaye su ɗau wannan matakin duk lokacin da wasa ko da wasa ne kuka wani abu ya ƙarya, ce a abin da ƙarya, ban da ƙarya, tun abin nan har ya nuna cewa ya gane cewa ban yayi ƙarya hankalinku tashi yake yi, ba wai kuma da shi abin dariya ba. Daga ciki Ibn al-Qayyim ya ce daga cikin abin da ya kamata ku yi wa 'ya'ya tarbiyya a kai, wa yujannibuhu al-kasal wal batala wad da'ati war raha. Abubuwa guda huɗu ya ce ku nesantar da 'ya'yanku daga kasala. Me ma'anan kasala? Shine abin da kake da ikon yi, kana da daman yi, dana kana da ƙarfin yi, ka ƙi. Kana da iya yi fa ma ka ƙi. Shine kasala. Wanda Annabi kullun cikin addu'o'insa yana neman Allah ya tsare shi ko Allahumma inni a'udhu bika minal kasal. Yace wal batala, zaman kashe wando.
Tun yaranku suna 'yan firamare, ku san cewa lokacin su na da tsari, ko wasan ma su san cewa yana da timetable ɗinsa. Ya san cewa wasan ma an sa masa ga lokacin wasa. Amma yaro ya zauna bai ma san me zai yi ba. In ya saba da wannan yana da hatsari, saboda duk abin da zai mai amfani ma ba zai yi ba. Sannan wadda'a, ya ce ku yi ƙoƙari ku nesantar da 'ya'yanku tarbiyyar rayuwar jin daɗi. Kullum shi sai cin jin daɗi, jin daɗi, abin da ake cewa ragadal aish. Kakka mai da shi a jabota, shi kullum lalata ce kawai, sai dai kawai shi ya masa shi kawai jin daɗi, ana masa hidima. Ce kakku yadda. Sannan warraha, kakku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan son hutu. Shi dai kawai hutun jikinsa, abu kaɗan zai huta. Yace sai dai abin da za ka ɗaura shi da ba zai, sai dai in zai cutar da shi, sai a duba wannan. Daman jiki na son hutu, amma kawai hutun yayi yawa, kamar yadda likita ya faɗa da su, duk abin da aka ce ya wuce iyaka, ya wuce iyaka. To kaka sabon masa cewa dole sai yayi. Sai ke cewa fa inna lil kasali wal batalati awaqibu su'in wa maghbati nadmin. Mala yake cewa sabida wallahi abin da ke biyo bayan lalaci da kasala mummunan abu ne. A wani guri ba nan ba, wannan littafin sa na Tuhfatul Wadud ne, a cikin littafin sa Al-Fawaid ya ce duk wanda ya saba wa jikinsa hutu, la yuflihu fi dunya wal akhirah, ba zai rabauta ba duniya da lahira. In dai mutum ya saba wa jikinsa hutu, hutu yake. Duk wanda ka ji an ce wani ne, malam Bahaushe ya ce in ba sha rana ba an sha dare. Saboda haka tun farko kai wa 'ya'yanka wannan tarbiyyan. Har yake cewa daga cikin abin da ya kamata ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya a kai shine ya sabar musu, okay, thank you, ya sabar musu a cikin tarbiyya kenan. Na zo abin dama is more of practical, kusa abin da za a yi din shine alintibahu akhiral layl. Ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya su tashi da daddare su yi nafila. Wannan nan da dama daga cikin mu mun faɗi. A to yaro da ya tsaya yana kallo, ana kallon fim, ana kallon TV zuwa 12:30 dare saboda gobe ba makaranta, yaushe zaka tashe shi ƙarfe 3:30 ka ce ya tashi sallah? Yace ku saba musu. To kaga wannan ba zai yi ba, kuma sai kun saba fa iyaye. Zaki tashe shi ne uwa ki ce tashi kai sallah, ke ki koma bacci? Ka tashe shi ne tashi kai sallah ka koma bacci? Kai ma ka saba da kanka kafin ma ka haife shi, kai ya zama ya riga ya zama ma ɗabi'a. Saboda haka ka tarbiyyantar da shi. Ibn al-Qayyim yake cewa idan yaro ya saba da qiyamul laili, ya saba da wannan, ya ce fa innahu, saboda lokacin tashi musamman sulusayil akhir ɗin nan, ƙarshen dare ɗin nan, fa innahu waqtu qasmil ghanimati wa tafriqil jawaizi. Yace a lokacin fa ake raba ganima, a lokacin Allah yake raba kyauta. Ai aka annabi ya gaya mana, a lokacin Allah yake cewa wa yake son kaza in bashi, wa yake son kaza in bashi. Yace saboda haka a cikin waɗanda za su tashi fa mustaqillun wa mustakthirun wa mahrumun. Yace mutane gida uku ne. Akwai wanda a nan yake ɗiban rabansa mai yawa, akwai wanda kuma shi ma yana tashi amma ɗan kaɗan yake ɗiba, akwai wanda kuma aka haramta mushi wannan alkhairi. Duk rabon da Allah yake yi a wannan lokaci shi ba ya da rabo, saboda ya tsaya yana bacci. Sai ke cewa famata ata da zalika saghiran sahula alaihi kabiran. In dai ya saba da wannan tun yana yaro, to tabbas in ya girma abin zai taimake shi, zai samu sauƙin yi. Ya ce daga cikin abin da za mu yi wajen kula da gina tarbiyyar 'ya'yanmu, wa yujannibu fudul at-ta'ami wal kalami wal manami wa mukhalatati al-anami. Abubuwa huɗu. Yace ka nesantar da 'ya'yanka fudul at-ta'ami, cin abinci mara geji. Shi kullun sai ci kaman kan kaza. Ka san kaza ko da dare ma tsakar daren ta tashi sai ta ci, tana gyaggyadi ma ta tashi za ta ci abinci. To kakkai wa 'ya'yanka wannan tarbiyya. Wasu sun ɗauka gata ne, komai yaro zai je ya ɗau firij ya ci kaza, ya ɗau firij ya ci. Lalaci ne wannan, ba gwaninta ba ne, wallahi ba gwaninta ba ne. Saboda haka shi yaro at any time kullum shi dai sai ci, shi dai ya ji bakinsa yana motsi, yana buƙata baya buƙata, ya ɗau wannan ya ci rabi ya jefar, ana ganin cewa ai wadata ce. Ku ji abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, yace ku nisantar da shi daga wannan da fudul al-kalami, ku masa tarbiyan cewa magana ba sakakai ake magana ba. Ku masa tarbiyan cewa yayi magana in akwai buƙata, kuma daidai abin da ake buƙata. In ka tambaye shi ɗaya ya ta masu wuce kai ba haka ba ne.
Tunda na tambaye ka kaza, ka ban amsa kaza. Abinda ban tambaye ka kakka faɗa, abinda ba tambaye ka kakka faɗa, abinda kuma sa wannan tarbiyan. Wal manami, yace da kuma bacci. Ku tsara masa baccinsa, yana da alaka da son hutu. Kar ku bari kullum ba kullum a lokacin da ya ga dama sai bacci, ana musamman aka samu hutun makaranta din. Ku shagaltar da shi da wani abu, ya san bacci na da lokacinsa. Yace wa mukhalatatil anami, yace da kuma cuɗanya da mutane. Ku regulating cuɗanyansa da mutane. Ba kowa bane zai ta mu'amala, ko yara irin yan uwansa ka nuna masa a'a, ba kullum bane zan je gidan abokina, zan je gidan su wani, sai a'a, kai ma zauna a gidanku. Ce ka ce sai lokaci kaza, kuma in ka je minti 20 na baka ka dawo. Ba wai baka so ka yi wasa da yara bane, amma kana masa tarbiyan cewa cuɗanya da mutane da yawa yakan ɗauke hankalinka akan abubuwa da yawa. Kuma in mutum ya girma ya zama shi abokin kowa ne, to shi kuma zai zama abokin gaban kansa ne, saboda shi bai da tsarin kansa. Mutane ne za su ta kaɗa shi. An magana, ana magana akan wani yanzu ya rasu, Allah ya masa rahama, haka yake. Aka ce saboda kawai haka shi hashwa'i ne, zan ce masa inda yanzu aka ɗauke shi abin zai cuce shi, da Allah ka raka ni za mu je guri kaza, sai muka tsaya a nan za mu ƙarasa misali a rawani, kana tsaye da shi sai ya kira ya ce da Allah ka yi haƙuri, wallahi wani ya kira ni ya ce yana buƙata, sai ya wuce gurin. Can din ma bai gama biya wannan buƙatan, wani ya kira shi sai ya wuce wani. Haka yake rayuwarsa. Wannan tsari ne? Ai bari in gaya muku wani abu, musamman ku da kuke mukhalatatul anami, yanzu a waya ake yi. A cikin littafin Ibn al-Arraq, abin nan, Ibn al-Muflih, al-Adabu Shar'iyya, yake cewa, ya kawo magana ɗaya daga cikin magabata, yake cewa inna min safahati rajuli kathratu asdiqaihi. Yana daga cikin wautan ɗan adam ka tara abokanai da yawa. In ka tara abokanai da yawa, ba za ka taɓa cimma naka alkhairin ba, saboda za su shagaltar da kai ne. Wannan ya turo za ka amsa, wannan ya kawo ma ziyara shi ma sai ka kai mishi, wancan an masa haihuwa, wancan an masa kaza, shikenan rayuwarka sai ya kare. Ba wai ba za ka yi mu'amala da mutane, amma wai abokin da duk muna ka regulating. To tun yana yaro za ku koya masa wannan, tun yana yaro. Ibn al-Qayyim yace saboda in ba haka ba, yace kaga wayannan abubuwan, fa innal khasarati fi hadhihi al-fadalat wa hiya tufawwitu al-abda khayra dunya wa akhiratahu wa akhirati. Ce wallahi saboda yawan wayannan abubuwan, abinci mai mara geji, magana mara geji, bacci mara geji, cuɗanya da mutane, abokanai mara geji, ce wallahi shi yake jawo wa mutum asarar duniya da lahira. Saboda haka dole a yi wa yaro tarbiyya, a regulating wayannan abubuwan. Daga ciki yace wa yujannibuhu madarra abin nan ash-shahawati muta'alliqa bil batni wal farj ghayat at-tajannub. Ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya su nisanci duk abin da sha'awar zuciya take ba su wajen abubuwa guda biyu, wajen ciki da kuma al'aura. Bi ma'ana tun yana yaro ka nuna masa cewa wayan ciki na bukata, sha'awar ɗan adam zai kai muzalin da yake bukata, amma ku nuna masa cewa fa ana regulating, ba wai duk abin da kake bukata tun da yanzu kana jin yunwa ko kana kwaɗayin abu sai ka ci ba. Ku nuna masa ba haka bane. Ya saba da yin haƙuri. Me yasa shari'a ta tarbiyyantar da mu mu yi azumi ne? Ai dan ka yi wa cikin nan tarbiyya ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace cikin abin da ya fi jefa mutane cikin halaka al-fam wal farj ne, biyan bukatan ciki da kuma al'aura. Ce tun yana yaro za a yi masa wannan. Sai yake cewa, ku duba abin da yake faɗa a nan, sai yake cewa da yawa daga cikin iyaye sun bar wa 'ya'yansu wayannan abun, abinci ya ci ya sha ya more, ya yi magana yadda yake so, ya yi bacci lokacin da yake so, ya yi cuɗanya da kowa, ana ganin wayewa ne. Ya ce wa kam mimman ashqa waladahu wa faladata kabidihi fi dunya wal akhirah bi ihmalihi wa tarki ta'dibihi wa i'anatihi ala shahawatihi. Ce wallahi da yawa daga cikin mutane su suka halakar da 'ya'yansu, suka hana 'ya'yansu alkhairin duniya da lahira saboda biye wa mai 'ya'yan suke so. Yana son bacci, kai bana son wahalar da shi, kyale shi. Ya zo ka yi karatun Qur'ani, ya fara kuka, sai to shikenan, kai ne ka sani ba za ka, shikenan. Ba a yi, ana yi. Yaron nan ba na ce kafin na dawo ya gama assignment ɗin nan ba, baban kenan yake, wallahi da da na kira shi sai na ga ya kama kuka, sai kika yi me? To To ya zan yi da shi? Ni sai na ƙyale shi, yaro kan a takura masa ne. Yace da yawa, Ibn al-Qayyim ya ce wallahi da yawa daga cikin mutane sun halakar da 'ya'yansu ta hanyar ƙoƙarin daɗaɗa wa 'ya'yan ne. Wa yaz'umu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu. Shi yana ɗaukan cewa ya girmama ɗan ne, amma wallahi ya tozarta ɗan ne. Wa annahu yarhamuhu wa qad zalamahu wa harramahu. Shi zai ɗauka cewa shi yanzu ya ji tausayin ɗan ne, amma wallahi zaluntan sa yayi. Me zai biyo baya? Fafatatu intifa'uhu bi waladi. Wanda zai fara asara shine uban ba zai amfana da wannan ɗan ba, ba za ka amfana da shi ba. Sannan kuma wa yufawwitu alayhi haddahu fi dunya wal akhirah. Kai baka amfana ba, ka masa shi ma asara, shi ma ba zai amfana da kansa ba duniya da lahira. Sai faɗi wata kalma da na ja layi a nan, masu jin larabci su ji da kyau. Yake cewa wa idza tabarta al fasada fil aulad, idan ka zurfafa tunani kai hangen nesa akan lalacewan tarbiyyar 'ya'ya, ra'aita ammatahu min qibalil aba'i. Wallahi zaka ka samu kaso mafi yawa matsalan iyaye ne. Kaso mafi yawa matsalan iyaye ne. A can gaba zai yi magana, zan na ga lokaci zan tsallake. Sai da ya magana irin wannan sai ce mafi yawan sakacin iyaye ne. Wani malami da ya littafin akan tarbiyyar 'ya'ya yake cewa wasu suna fakewa cewa ai talauci ne. Yace alfaqru laysa uzran li fasadi auladika. Cewa lai talauci ba uzuri ba ne na lalacewan tarbiyyarka. Abin da ya zama matsalar lalacewan tarbiyyarka shine sakacinka da rashin kula. Ko ba ka da abin da zaka tura shi makaranta, ka ɗauke shi ka kai shi gurin makaniki mana. Aƙalla shi kenan fa. Sana'an da kake yi ka jawo shi ta yi tare mana. Saboda haka iyaye da dama suna so su yi tarbiyya kuma suna son hutu. Daga cikin nukɗan da ya faɗa cewa wajibi wajen tarbiyyar 'ya'ya ku yi ƙoƙari duk abin da yaro zai samu access to, bi ma'ana zai samu daman ya taɓa abin da ke gusar da hankali. Yace yajibu alaihi alla yumakkinahu mimma yuzilu aqlahu min muskirin aw ghairihi. Ce kakka kuskura kai wa ɗanka tarbiyya yana sakaci da abin da in ya saba da shi ba zai iya bugar da shi, ko da na wasa ne. In ka nuna masa ko da wasa, wallahi ko wasan ƙasa ka ji ake yi, sai ka ga wani yaro wai shine mai zuƙan ƙara, ka ce kai kai, ka nuna masa girman abu, ai ko da wasa, ko da wasa ka nuna masa wannan abu ne mai hatsari. Ai wasa ne, a ba ban da wasa ma, kai wani wasan daban. Kai baka ɗaukan biro ka yi rubutu, ka ce yau kai ka zama kaza ne, sai sigari da shi kake acting, kake wasan ƙasa. Ka nuna masa ba haka ba ne. Sai ce abu na biyu kuma wa ishrati man yakhafu fasadahu, ka nesantar da shi da wanda kake ganin mu'amalansa da shi zai gurɓata tarbiyyar ɗanka, babba ne ko yaro. Yake cewa wanda daga ciki musamman mu'amalan da zai shafi yaro baya bambanta shi namiji ne da shi mace ce. Mace tana cuɗanya da maza, namiji na cuɗanya da mata. Yace wannan bala'i ne babba. Har yake cewa yaro ta nan yake ɗaukan ɗabi'ar diyasa, wato ya kasance bai da kishi, bai da abin da shi komai normal ne a gurin shi. Mace ma ta ɗau wannan ba komai ba ne, ba ta ganin cewa wannan namiji ne. Duk ko uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ka yi ƙoƙarin nuna musu ai ke mace ce, kai namiji ne. Ba wai ai ƙannena ne ba, ƙannensa ba zai fahimci cewa ƙannensa ai mata ne ƙannensa, shi yaro ne. Ko a makaranta ne, malaman makaranta ku yi ƙoƙarin nuna wannan, a ruga nuna musu bambanci, kai namiji ne, kai mace ce. Wannan yana tarbiyyarsu, yana taimaka musu. Yace in ba haka ba wallahi ɗan adam zai iya faɗawa halin da ya kasance bayi da kishi, baya kishin komai. Kuma wanda bayi da kishi, Ibn al-Qayyim ya ce wannan babban bala'i ne. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Mala ya ci gaba da cewa cikin abin da ya zama wajibi iyaye su sani, fama afsada al-aba'u mithlu taghafful ma afsada al-abna mithlu taghafful al-aba wa ihmaluhum wa istishalahum sharara nari min ath-thiyab. Yace wallahi iyaye da dama su suka halakar da 'ya'yansu, kaman an kunna dan wuta ne, a kunna wuta yanzu da dan ashana, kun ga ai dan kaɗan ne, mutum sai ya jefa wa ɗansa a cikin riga, ya ce ba wannan ɗan ƙaramin abu. Yace wallahi ta haka suka halakar da 'ya'yansu da yawa. Ɗan abin da kare nan shi halakar da ɗan.
Nasu dai lokaci ko? Ya ce daga cikin abin da ya kamata iyaye su kula, har tarbiyyan tufafin da za su sa. Ya ce ka yi wa ɗanka tarbiyya, in namiji ne ya sa kayan maza, in mace ce ta sa kayan mata. Kakka ce yaro ne, ka ga yaro wai saboda ɗan shekara 2 sai a ɗauko hijabin yayarsa sai a ɗaura masa. Ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne. Har ma yake cewa har tufafin da Allah ta'ala ya haramta wa namiji ya sa alharir a nan duniya, ko ba haka ba? Yace kakka sa wa ɗanka namiji. An haramta wa namiji amfani da gwal, agogo ne ko zobe ko me, kakka sa wa ɗanka namiji. A al'adan ku ga kayan da na mata ne ko na maza ne, kakka sa wa, kakki sa wa yaki tun tana yarinya. Yace wannan yana da matukan muhimmanci. To mutum zai ce to shi haramun ne a kansa? Sai ce a'a, ya kawo ka'idan ai akwai takliful mukallafi wa ghairu mukallaf. Yace ko da shi ba haramun ba ne a kansa, fa inna sabiyya wa in lam yakun mukallafan fa innahu musta'addun litaklif. Ai muna gina shi ne yanzu, shi abin zai akwai lokacin da zai zo wajibi a kansa. Ai yanzu in dokokin shari'a ba ta hau kansa ba, ba su hau kan shi ba, to ai mu masu shirya shi ne don wayannan dokokin ya karɓe su, ya san da su. Saboda haka duk wannan ya ce yana nan. Har ma yake faɗa cewa ko sallah, ku duba, yawanci muna da sakaci a wannan. Kana sallah sai ɗaro ya zo, musamman ya ɗan fara wayo, shekara, bari ɗau misali wanda ya kai shekara 2 ko 3, sai ya zo ya tsaya. Kana sallah ba za ka yanke sallah ba, amma kai sai ce kayi alwala, sai bai ce a ai ba a sallah ba alwala, sai kai sallah, sai kai alwala sai ka dawo. Kaka ce ai dan yaro ne ka bar shi. Ibn Qayyim ya ce kakka bari, ya ce yana da mummunan tasiri a jikinsa. Akalla she ka karantar da shi abin da sai ya kusan gama kawaidi kafin ya fahimta cewa fa sallah fa sai da me? Sai da alwala. In ya ce zai bi ka masallaci, ya ce to kayi alwala ba? Ya ce sai kayi alwala sai mu je. Mama, tare za mu yi sallah, ce kayi alwala? Ai ni sai da na yi alwala, kai ma sai kayi alwala. Yace duk wannan cikin tarbiyya ne. Daga cikin abin da ya faɗa a gurguje, yake cewa ka sabar wa ɗanka, ka duba yanayinsa, ka san abin da ya dace da shi na aiki ko ilimi ko sana'a. A dunkule abin da ya faɗa a nan, ba zan bi karanta ba saboda lokaci. Ya ce kowane ɗan adam yana da abin da Allah ya masa na baiwa. So ka san me baiwar da Allah ya wa ɗanka. Wani Allah ya masa buɗi na ƙwaƙwalwa, zai yi karatu, karatun ma iri kaza. In ka gane shi, ko da ya saba wa abin da kai kake so ya zama, da ana samun wannan conflict ɗin, kai kana so ya zama kaza ne, shi kuma Allah bai bashi wannan basiran ba, kaka ce masa dodo. Ibn al-Qayyim ya ce kuskure ne. Ka gane me Allah ya bashi. Wani academic abin nan advisor din ma wani makaranta na private school ya zo yake ya faɗi wata kalma, kullum sai da na riƙe. Yace ka ɗau ƙa'ida, yana ganin a matsayin mu masu karantarwa a secondary school lokacin, ya ce there is never a dull child, but a child could be misplaced. Ce shi bai yadda cewa akwai yaro wai dolo ne ba abin da iya. Yace a'a, sai dai ba a sa shi a inda zai iya abin da zai yi ba ne. Ko identifying ɗinsa, in karatu bai yiwu ba, in ya samu na sallah na salati, me zai iya kaza. Ko jiya na wani ke shekaran jiya, wani yaro ana ganin sa da basira, amma wallahi duk bala'in nan ya ce shi motan tifa zai tafi kawai. Uwar kamar za ta mutu, tana tunanin zai zama kaza. Nace ke zaki kashe kanki a banza. Abin da zai iya yayi, abin da babban abu dai, a ina yake zuwa, gurin da wa suke zuwa, wancan na da tarbiya, da waye da waye da waye, shi kenan, da Allah ta nan sai ya tashi. Wallahi sai gashi a wannan azumin, a wannan abin nan sallar layyan nan, shi ya zo yi wa kannansa ɗinkin sallah. Bai gama secondary school ba, kuma wannan na abincin sallah ma ba ta samu ba. Abin da nake so sai ku tuba, babban abu shine gurin wa yake, tarbiyarsa ba za ta lalace ba. Shi fa wannan yake son yi. Duk wannan ya ce shi ba zai yi karatun nan ba, bai gama secondary school ba. To abun ba wai haka muke cewa ba. Shi yasa tun farko ai yaro kafin ya yi wayo, kai za ka yi ta tailoring ɗinsa abin da kake so. In Allah ya sa aka samu dace, ya dace da basirarsa, alhamdulillah. In aka samu tasgaro a hanya, sai ka duba to me option. Amma tilasta cewa kaza yake yi, lokaci na ya ja, amma bari ba ku abu ɗaya. Ina karantarwa wani secondary school, wani ɗaya daga cikin malaman chemistry lokacin makaranta ana ganin shine best school a Jos lokacin. Wani mutum mai kuɗi sai ya ɗauko S on transfer, tunda an ce shine best science school, sai ya kawo ta. Shi burinsa ta zama likita bokan Turai. Da aka zo Waye yana da kuɗi, saboda haka duk malamin physics ɗin makarantar shine lesson teacher ɗinta, malamin kaza shine kaza. Wani ɗan uwa daga Ibadan yake, irin ustazan nan ne da yawa, undiluted ɗin nan. Sai ce shi fa akwai amana a kansa, shi yake mata chemistry a gida. Sai je ya sami baba, ce, "To wallahi ni ba zan cuce ka ba. Burinka yarinyar nan ta yi medicine yana da kyau, amma Allah bai ba ta basiran da za ta yi medicine ba." Ce duk wannan abun da muke karantarwa sai suwa mata kasa ganewa. Sai wannan za ka bari ta sha wahala, ta zaɓi wani abun kawai. Sai ya fusata, waye waye. Sai ce to shi wancan din sai ya zo ya same ni, wa'in same shi. Na ce an same shi kuma in ce masa me? Ne na karantar da chemistry ne, in na same zai ce, "Malam, ba Arabiya fa na ce za ta yi. Kai ne malamin chemistry, kai ne za ka yi masa ba ta fahimtar chemistry." Mutumin nan ya nace cewa sai ta yi. Mahallu shahid, aka tutura ta gama secondary school din. Private school yawanci ba sa cewa yara sun faɗi mafi yawa. Ta tura, wallahi ta shiga university, tana nan ya aka ta yi remedials, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi a ye medicine bai samu ba. Tun da can ma dama tun automatically a JAMB ma ina ganin so nawa ta yi JAMB din ne ma abun ya ƙi yiwuwa. Mahallu shahid, ta je aka bata wani course din cikin sciences din ne, cikin medical college haka, ko anatomy ne ko me. Ana ta turawa, ana ta turawa, ana ta turawa, har residency ya ƙare tana faɗuwa. Tana 400 level aka withdrawing ɗinta. Kuma ka san duk wannan ya ki bari ta yi aure, sai ta yi, sai ta zama. Ya je ya siya mata waye waye. Wani lokacin ma na fara jin cewa akwai private tertiary institutions ɗin nan, ban taba sani ma akwai. Ya je ya siya mata waye waye, kashe kuɗi aka sa ta. Ta yi shekara 2 aka ƙara withdrawing ɗinta. Ta yi kaza, ta kaza. Kuma a duk wannan lokacin ba ta yi auren ba. Shi zai sai ta yi. Da ya ji nasiha tun farko, zai wahala ta wahala. Ƙarshe fa ta gamsu cewa babanta baya ƙaunanta, da bakinta take gaya. Ce sai mai ta lura kawai, "Daddy fa wallahi kawai fa baya, me zai matsa mata sai ta yi kaza?" Ta kasa yi. Kaga aka ɓata rayuwa wajen shekara 10. At the end of the day, wani abin da ba shi din ba aka so, ba shi muke so in ba ta yi. To saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ibn al-Qayyim yake cewa ka duba kowane yaro yana da abin da Allah ta'ala ya masa buɗi a kai. In ka gane wannan, ashe a matsayin mu muna masu tarbiyya, tun muna da yara, tun suna ƙanana, ka riga observing me gwanintan wani, a ina ya ƙware. Kana gwanintan wani. Shi yasa dole a basic ilimi dai iyaye su yi. Ban ce sai kun zama professor ba, amma ilimin da za ku iya gane cewa yaron nan daga tunanin sannan zai iya yin kaza, harkan sannan zai iya yin kaza. To sai ku ta ƙoƙarin nuna masa wannan. Ko da ya saba abin da kuke so, ana samun cika sai ka ce koma kaza, wannan zai taimaka. Duk yadda ake yaban abu waye waye, wani ya yi mamaki, wani abin da ya ce shi fa ya rasa wani an bashi MBBS a last admission ɗin nan da muka yi, sai ga shi change of course ya canza. Babansa yana da alaka da wata jami'a. Babansa ya ce har sai da ya sa na shiga case ɗin waye shi ma, ko college ne ko shi ne ko wani, dan an ce dai a college aka ba. Yace shi fa ba zai yi medicine ba fa. Baban ya zo ya ce wallahi shi ba zai yi ba, shi ga course ɗin da zai yi. An ba shi admission, ya ce wallahi ba zai yi registration ba. Za ka ce wata kowa, ya ce shi fa ba zai yi ba. Na kira wanda ya to, na ce ka je ka gaya wa babansa yana son zaman lafiya, wani course yake so ya yi? Aka ce kaza, ko computer science ne. Ya ce don Allah baba ya yi haƙuri, ni magana a canja masa, ba shi computer course ɗinsa ya zauna lafiya. Kana da wasu yayan, ka yi ƙoƙari ba ka kasa gamsar da shi ya yi medicine ɗin kenan. In ka gamsar da shi ai zai yi. To bai gamsu, ka bari ya yi abu. Kan mu tirsasa, wannan yana lalata tarbiyya, ya sa yara da yawa suka fasa karatun. Allah malam, wasu yaran an tura su dan dama duk yanzu ana Gombe ana abin nan, wasu yaran an tura su Maiduguri, an tura su Sokoto. Abin da ya sa shi shaye-shaye kenan, saboda an matsa masa yayi abin da bai da interest. Sai zaka sai ta abin sakanin kashi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga ƙarshe, tarbiya bai yiwuwa sai kun hada da addu'a. Wannan da abin da muka faɗa kiyamun nahari kenan, sai kun hada da kiyamun laili, sai an hada da addu'a. Saboda duk dabararka, duk ƙwarewarka, abin da muka faɗa nan ba mu faɗa 1 cikin 100 abin da malamai suka faɗa ba. Amma duk da haka, duk ƙoƙarinka, sai fa da taimakon Allah. Saboda haka mutum ya yi wa kansa tarbiyya na yi wa 'ya'yansa addu'a su zama 'ya'ya na gari, Allah ya tsare musu tarbiyyarsu, Allah ya kare su daga dukkanin shari'a. Ku yi gaba da wannan, ba wai sai in za su exam ne kina roƙon Allah su ci exams ba. A kan tarbiyyansu ma ka ci gaba kana qiyamul laili. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.